Kuma sai rahotanni, inda za mu soma daga jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Inda yau ne dai aka shiga rana ta biyu da wani matashi ya watsa fetur a cikin masallaci tare da cinnawa masallacin wuta. Inda kuma yanzu bayanai ke nuna cewar ƙarin mutum huɗu sun rasu. A jiya dai mutum 11 ne suka mutu, sauran kuma na kwance a asibiti rai kwakwai mutu kwakwai. To yayin da 'yan sanda ke ci gaba da bincike kan wannan zargin da kuma wato kan wanda ake zargin da cinnawa masallacin wuta, ma'aikatar lafiya da kuma ma'aikatar harkokin jin kai a jihar Kano ɗin sun ce suna ci gaba da kula da waɗanda suke kwance a asibiti. Ga rahoton da Zaharaddin Lawan ya aiko mana daga Kanan.
Nan jami'an lafiya ne a asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad ke sauyawa waɗanda suka ƙone ɗin ɗaki da abin shimfiɗa, 'yan uwansu kuma na taimaka musu. 'Yan sanda da kuma dangin waɗanda wutar ta ritsa da su sun tabbatar da rasuwar mutum 15 daga ranar Laraba da lamarin ya auku zuwa yau. Ga ƙarin bayanin da Yusuf Abdullahi ya yi min ta waya yayin da suke ci gaba da zaman makoki a garin da al'amarin ya faru na Larabar Abasawa cikin ƙaramar hukumar Gezawa.
Ina daga cikin wanda wannan abu ya faru da ni. Na farko ma dai gaskiya ina cikin masallacin nan. Allah ne ya riga ya tsallakar da ni daga cikin wanda suka abin ya faru da su. Yanzu haka dai mun yi jana'izar a jiya, mun yi jana'izar mutum 13, daga ciki ma har da ƙannan mahaifina a cikin mutum biyu. A wayewar garin yau ma mun ƙara samun jana'izar mutum biyu, daga ciki ma har da ƙanina a ciki. A yanzu haka kuma muna ci gaba da alhini na rashin su, da kuma muna roƙon Allah kuma ya gafarta musu. Muna roƙon Allah kuma wanda ba su da lafiya kuma Allah ya tashi kafa da su.
To da na leƙa asibitin na Murtala don samun ƙarin bayani game da halin da waɗanda suke karɓar magani ke ciki, Rabilu Mato Haruna da ke kula da ɗan uwansa ya ce da sauƙi, amma da dama suna jin jiki.
Yau kwanan su biyu, kamar yanzu muna karɓar magani a asibiti, muna samun kula daidai gwargwado yadda ya kamata.
Kamar amma ya yanayin jikin yake? Naga kamar ƙanin naka da kyar ake juya shi ake kwantarwa haka.
Eh, alhamdulillah, duk da haka da sauƙi a kan jiya. Yau mun tashi da shi da sauƙi ba kamar jiya ba. Tunda yau yana iya magana kuma idon shi ya buɗe, zuwa jiya da idon shi a rufe yake baya buɗewa. Amma dai alhamdulillah idon sa buɗe yake, yana magana sosai.
Kawai yanzu mutum nawa ne suka rage a kwance?
Mutum 12 ne suka rage a kwance. Mutum 15 sun rasu.
Ya yanayin jikin sauran yake baya ga ɗan uwanka?
Eh, wasu sun fi shi, wasu ya fi wasu, kuma haka abin yake step step ne. Wasu suna samun sauƙi, wasu kuma dai abin sai dai rabbana kawai.
Ma'aikatar lafiya da ta lura da harkokin jin ƙai su ne hukumomin jihar suka ɗora wa alhakin kula da marasa lafiyar. Dr. Abubakar Labaran Yusuf shine kwamishinan ma'aikatar lafiya.
Mai girma gwamna ya bamu oda cewa kula da waɗannan ma'aikata tun da abin ya faru, kuma muna ta kula da su ɗin.
Su waɗannan majinyata kenan kake nufi?
Kuma su majinyata, eh, suna hannunmu, muna kula da su gaskiya. Duk abin da ya kamata a musu na harkar sama musu lafiya ana yi. Wannan dai shi ne. In kuma akwai wani ƙarin bayani daga su humanitarian, su ma za su sai a tuntuɓe su a jin akwai wani abu na daban.
To sai dai har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton ban samu wani ƙarin bayani ba daga ma'aikatar harkokin jin ƙai game da abubuwan da suke yi wa iyalan mutanen. Kasancewar na kira kwamishinar ma'aikatar bata amsa waya ba da kuma saƙon SMS da na aika mata. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam